Muhin, ay min azabi fir'auna. An kaddara mudafin kenan. Wakila halun min al'azab, an ce hal ne na azab. Innahu kana aliyan, fir'auna ya kasance mai ɗaukaka, min al-musrifina, kuma yana cikin masu barna. Yana mutumin da ya ce ana rabbukumul a'la, ai aliyan ya kasance a wurin. Walaqad ikhtarnahum.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Walaqad ikhtarnahum, haƙiƙa mun zaɓe su, ai bani Isra'ila, su bani Isra'ila, ala ilmin, akan ilimi, minna, ba da jahilci muka zaɓe su suka zama a zamaninsu sun fi kowa ba, da ilimi da sani na, in ji Allah. Bi halihim, mun san halinsu, mun zaɓe su ne da iliminmu. Alal alamin, akan dukkan talikai, ai alami zamanihim, wato alam al'ummar da suke a zamaninsu, to banu Isra'ila sun fi kowa, Allah ya zaɓe su, ai al'uqala. Fa ummatu Muhammadin ba'adu afdalu bil qat'i minhum. Amma bayan halakar da banu Isra'ila, to al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa ɗaukaka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jagoran manzannin Allah gaba ɗaya, ya fi su. To haka kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi al'ummar kowane annabi. Ina fata an gane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum, kun kasance, khaira ummatin, mafi alherin al'ummai duka. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi al'ummar kowane annabi. Ukhrijat lin-nasi, aka fidda ku don amfanin mutane. Saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi, saboda kuna wa'azi kuka fi kowa. Kenan in aka daina wa'azi, wannan fifikon har yanzu yana nan? Wanda ya sani ya shiru, ya kunshe bakinsa, ya ƙi cewa komai. Jama'a, ko ba masanan da suka ƙi wa'azi? To idan Allah ya fifita mu saboda ana wa'azi, ta'muruna bil ma'rufi, shi yasa Allah ya fifita ku akan sauran al'umma. Wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana aiki mummuna. Wa tu'minuna billahi, kuna yin imani da Allah. Shi yasa Allah ya fifita ku don waɗannan ayyuka guda uku: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To idan aka samu al'umma a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun watsar da umarni da kyakkyawan aiki, sun watsar da hani daga mummunan aiki, sun watsar da imani da Allah, to ina magana? Saboda haka shi wa'azi ba abin ganin dama ba ne. Wallahi in ka sani, in baka faɗa ba, ka shiga uku. Yawa, la'anta dai tun a duniya ta bi mutum. To la'antar Allah kuma, wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Wanda Allah ya tsine masa, ba za ka saba masa mataimaki ba, in ji Allah. Saboda haka kowa ya sani, don Allah jama'a ya faɗa gwargwadon iko, kar ka wuce saninka. Yanzu mu da muke yi a nan, muke ɗan faɗan abin da Allah ya sanar da mu, ka haɗa ne da irin faɗar manyan malamai irin su malam? Ai ba za ka haɗa ba. To kowa ya je, in wa'azinka iya gidanka ya tsaya, ka yi. In wa'azinka ya iya fitowa har masallacin anguwarku, ka yi. To akwai wanda zai ce gidansa ya fi ƙarfinsa? Ai shi bai isa da gidan ba. To kai ne mijin. Allah ya sauwaƙe. Da gidajenmu dai insha Allah ta'ala za mu iya wa'azi a ciki. Wani kuma har masallacin anguwarsu, wani har anguwarsu, wani har ɗakin mitin, wani har wa'azin local government, wani har wa'azin jiha, wani har wa'azin ƙasa, su malam ko wa'azin duniya. Sai an tara duniya a Mina, an je aikin haji, ƙasashe sun taru, a ce a haɗa kayan wa'azi, duk duniya kowa ya ji. To kaga ashe abin matakai matakai, mataki mataki ne, kowa ya tsaya iya matakinsa.
Laifi shine ka ƙi fir. Yawwa.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Wa atainahu min al-ayati, muka bashi wani abu na ayoyi ma wa atainahum min al-ayati, muka ba su wani abu na ayoyi ma fihi bala'un mubin, wanda a cikinsa akwai jarrabawa a fili. Ni'matun zahiratun, ni'ima ce a fili. An jarrabawa, ana jarrabawa da alheri, ana jarrabawa da sharri. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Kaga mu yawanci inda aka fi ɗora jarrabawa in ka samu sharri, kai wani an jarrabe da talauci, ko kana ji ana cewa wani an jarrabe da samun kuɗi bana, ka ji fa, kuma wallahi shi ma haka ne, jarrabawa ce. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. O ce wani an jarrabe shi ya nemi mukami bai samu ba. Ba mu cika cewa wani an jarrabe shi ya nemi matsayi ya samu. Wai ya ce wannan ba jarrabawa ce, to wallahi ita ce ma babbar. Yanzu ya zai yi adalci, ya zai riƙe amana, ya zai cika alkawari, ya zai tausaya wa mabiya. Kaga aikin babba ne ko? To, saboda haka min falaqil bahri, farko banu Isra'ila aka keta teku suka wuce, ba ni'ima ba? Fir'auna da ba a keta ko da ba a yi masa ni'imar ba, ai da ya zo haɗewa ruwan ya yi. Walmanni wassalwa, da darɓa da kuma fakaru, wa ghairiha da wasunsu. Wa isharatun ila ma yusibu mumini hadhihi al-umma, kuma wannan nuni ne ga cewa abin da zai samu wannan al'umma min alkitabi, cewa ana bayanin nan fa zamanin Annabi Musa da Fir'auna ko? To ana mana ishara cewa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da zai same ta min alkitabi, za a bata littafi, wan ni'am, za a bata ni'imomi, wa qad hasala, kuma ya faru, wala yazalu yahsulu, kuma baya gushewa yana faruwa. Ma tamassaku bil kitabi, ma'ana matukan sun yi riko da wannan littafi shine alqur'ani, to ni'imomin da aka baiwa banu Isra'ila min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin, duk za a ba su. Ma tamassaku bil kitabi, matuƙar sun yi riko da littafin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawari cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadahum.
Minkum ne, wa'adallahu alladhina minkum.
Minkum ko? Allah ya yi alkawari cewa zai ba ku, matuƙar kun yi imani da Allah kuka aikata ayyuka na ƙwarai, zai maye muku akan gurbin waɗanda aka halakar. Ni'imar da aka ba su za ta dawo kanku, kamar da aka yi wa bani Isra'ila, wa aurasanaha qauman akharin, muka gadar wa wasu mutane daban, amma da sharaɗi ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Sharaɗi su bauta mun shi kaɗai, ya'budunani wahdi wala yushrikuna bi shay'a, kar su haɗa ni da komai, kar su haɗa ni da kowa. Saboda haka abin da ake nema a wurin mu shine mu bauta wa Allah shi kaɗai, kar mu haɗa shi da komai, kar mu haɗa shi da kowa. Da yardar Allah zai ba mu ni'ima, zai ba mu zaman lafiya, zai ba mu abinci, wa ni'matin kanu fiha fakihina, duk Allah zai ba mu.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai tambayoyi? Na'am? Eh. Ai annabawan sun yi wa'azin, mutanen suka ƙi yadda. In Allah ya zo halakarwa sai halakar da kafiran ya tsere da annabawan, an yi da yawa. Amma wasu annabawan ma da Allah ya sa shahada za su yi kashe su aka yi don wa'azin. Mu je malam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya na farko na cewa malam, Allah ya ƙara imani.
Amin.
Tambaya ta ita ce, malam, daidai ne idan mace ta haihu ba rai, wai za a ma yaro huduma kuma a sa masa suna?
To kamar yadda ya zo cikin littafai na fikihun musulunci cewa ba a yin sallah ga wanda ya faɗo bai yi ƙara ba, bai yi kuka ba, ba a masa wanka. Wasu na cewa ko da ma ya ɗan yi motsi, matuƙar ba a ji murya ta fito ba, eh? To ba za a yi masa wanka ba, kuma ba za a yi masa sallah ba. Imamu Ahmad da Malikiya da Shafi'iyya, jumhur kenan, suna cewa ba a yi masa wanka kuma ba a sallatarsa, saboda hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, idza stahalla saqtu sulliya alaihi wa waritha. Idan wanda ya faɗo daga mahaifar mahaifiyarsa ya yi ƙara aka je, za a yi sallah gare shi kuma zai yi gado, za a gaje shi, matuƙar an samu wannan bayanin. Kamar yadda dai wato daga ƙararsa ya mutu, za a ce ya zo da rai, watakila wani ya riga shi mutuwa a cikin magadansa zai gaje shi, sannan a ɗauki gadonsa a bai wancan. A cikin Mudawwanatul Kubra, ruwayatu Sahnun ya ce la yusalla alal mauludi wala yuhannadu wala yusamma wala yarithu wala yurathu. Ba a sallah gare shi, ya faɗo bai yi kuka ba, ba zai gado ba, za a gaje shi ba, kuma an zo ba za a masa sa turare irin sa turaren da ake yi wa gawa. To ai wannan sai wanda za a yi masa sallah, sai wanda aka sa wa likaf. A ce kawai ya za a yi da shi, a nan naɗe shi a tsumma abin da shi. Ina fata an gane. Amma Imamu Ahmad ya tafi da akasin wannan shi kadai. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya tafi da akasin abin da muka faɗa shi kadai. Na'am.
Sannan ba yanka.
Na'am.
Don akwai magana yanka ba yanka
Ba yanka mana. Ina maganar yanka, a yanka masa aƙiƙa? A'a.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Wannan ta ce ita budurwa ce kuma tana fama da yawan sha'awa wanda ta kai ga tana sanya yatsanta a gabanta a cikin watan Ramadan. Wai malam, menene hukuncin hakan? Shin akwai laifi?
A cikin Suratul Muminun, malam ya kawo, Sheikh Abubakar Gumi nake nufi, ya kawo bayani inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Malam ya kawo bayanai na waɗanda suke kiyaye farjojinsu sai ga matansu na aure ko kuma kuyangunsu. Ba ce auren mutu'a ba fa. Yawa, wannan ma yana daga cikin hujjojin da malaman sunna suke kawowa. Da a ce akwai auren mutu'a na ɗan lokaci da an ambace shi, don auren da ake nufi azwajuhum su ne auren da ba ƙayyade masa ranar ƙarewa ba. Mu a sunna duk auren da ka ƙayyade masa ranar ƙarewa to babu shi, ko an ɗaura banza. Mun gane? Saboda haka waɗanda Sai ga matansu na aure ko kuyangunsu, to waɗannan ba abin zargi ba ne. Sai malam al-istimna'u. Istimna'u shine mutum ya wasa da azzakarinsa ko mace ta yi wasa da farjinta har mani ya fito. Yace haramun inda al-jumhur, haramun inda al-jumhur. Amma Ahmad ibn Hanbal ya yi bayani, ya ce zai iya halatta da sharaɗi guda uku. Na ɗaya, wanda yake yin hakan ya ji tsoron yin zina, in bai yi ba za yi ya yi zina. Kaga ina nufin mace da namiji duk sun shiga ciki. Yawwa. Na biyu, ya rasa kuɗin aure. Na uku, ya rasa kuɗin aure, ya rasa kuɗin sayan kuyanga. Don watakila ba shi da kuɗin sadaki amma yana da kuɗin sayan kuyanga, ta fi araha in akwai ta. Duk ya rasa wannan. Na uku, ya aikata hakan da hannunsa ba hannun wani ba. To, idan muka ɗauki wannan bayani na Ahmad ibn Hanbal, muka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ina kuke? Da na gaskiya wa minkum duna zalik. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure yayi aure. Ikon ɗaukar ɗawainiyar aure, ka san ai bayani ne dogo. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Shi aure yana sa rintsa ido daga kallon haram, yana sa kiyaye al'aura. Faman lam yastati', wanda ba shi da ikon yin aure fa alaihi bisawm, sai ya zo kafin a kai ga wannan azumi shine abin da ya wajaba ya yi. Fa innahu lahu wija'un, azumi garkuwa ne. Saboda haka kar mutum ya ce sharuɗansa sun cika, sai mu ce kana azumi?
Wija'un nan garkuwa.
To wija'un kariya. Kariya shine wija'un, ana kariya da garkuwa. An gane ko? Saboda haka wanda duk yake da matsala ya yi ta azumi. Wannan me yasa muka faɗi wannan ɗin? To don yana rubuce shi ma. Kar wani zai ɗauko ya ce to ai na gani ban ƙarasa gun ba, to na ƙarasa. Jama'a mun gane? Na cewa kar wani ko wata ce ya samu hujja dan yana yawan sha'awa ya riƙa wasa da azzakarinsa ya fidda maniyi, ko ta yi wasa da farjinta ta fidda maniyi ta ce ta samu hujja. Hujja abin da za a fara yi shine azumi. Faman lam yastati' fa alaihi bis-sawmi. Yawwa, kayi azumi, kayi azumi, duk Allah bai yaye maka wannan bala'in ba. Allah kiyaye mu. To mu je. Yawwa, sannan Allah ya saka da alheri. Ita kuma wannan baiwar Allah, Allah ya bata miji na ƙwarai, Allah ya sa ta kasance daga cikin mutanen ƙwarai.
Wannan ya ce, malam, mutum ne ya saki matarsa sakamakon musgunawar iyayensa da 'ya'yansa. Daga baya kuma yana so ya dawo da ita, kuma mahaifiyarsa ta ƙi yarda ya dawo da ita. To malam, idan ya dawo da ita ya yi laifi?
Idan ya dawo da ita matuƙar bata tuba ba, ta koma zuwa ga Allah, ta daina musgulawa mahaifiyarsa, in ya dawo da ita a wannan hali ya yi laifi. Domin ba wanda ya ce ka musguna wa kowa ma, don musgunawa wani zalunci ne, bare mahaifiya, mahaifiyar miji. Saboda haka mahaifiyar mijinki kamar uwa take a gare ki, in dai har ya bi matakan da Allah ya faɗa, don nushuz ne shi ma, ya yi mata wa'azi taƙi, ya ƙaurace mata taƙi, ya yi mata bulala irin ta shari'a taƙi, to shi kenan taƙi tuba, duk hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, duk an tattaro taƙi. To idan ya sake ta saboda wannan bai yi laifi ba, Idan kuma ya ce zai dawo da ita, mamansa ta ce ba ta yadda ba, in dai matar ba tuba ta yi ba, ta gyara hali ba, to in ya dawo da ita a wannan hali ya yi laifi ma Allah, ne ya saba wa iyayensa. Uwarwa? Yawa, to da za ta tuba kuma an koma haƙƙin Allah. Ta tuba, ta gyara aiki, ga shaidu ga kowa, ita kuma uwa sai a lallaɓai ta. Eh, ba a yi wa uwa gatsali, sai a lallaɓi. Eh, sai a lallaɓi uwa a ce to ga yanda Allah ya ce kaza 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 kaza, in Allah yadda za ta yadda. Ina fata an gane. Idan ta ƙi ita uwar, ka kira mata wa'azin anguwa, a haɗa ta da limaman anguwarsu. Idan ta ƙi, a haɗa ta da limaman gari da malaman gari. In ta ƙi, a haɗa ta da malaman jiha, limamai da sauransu. Ina insha Allah ta'ala ba za a kai ga malaman ƙasa ba. Wannan uwar za ta yadda, Allah yadda. Ba abin abu ne yadda ya kamata, sai yanke shi git, sai a shiga damuwa. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina ina illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, wanda duk ya zo da alfasha bayyana, saba wa uwa alfasha ce bayyananniya. Saboda haka duk wacce ta zo da alfasha bayyananniya za a iya rabuwa da ita. Kamar saba wa uwa, kamar kin bin Allah da dokokinsa, kamar saba wa miji, saba wadda ba za a iya haƙuri ba, kuma an yi wa'azi, an yi dukkan matakan nan ya ƙi gyaruwa. Shi yasa aka halatta yin sakin in ta ɗauro. Da ba saki da aure ya zama irin na nasara, ya mata dukan tsiyawa amma ba saki, ai za a cuce ta. Shi musulunci ba ya son a cuci kowa, la darara wala dirar. Allah taimake mu.
Alhamdulillah, mun zo ƙarshen tambayoyi yau, sai kuma sati mai zuwa insha Allah.
To Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.